أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله رب الآلاء، والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأنبياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan safiya mai albarka, ina muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah ya datar da mu da dukkanin wani alkhairi. Allah ya nuna mana gaskiya ya kuma ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon guje mata. Wato akwai wata magana ta Prof. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana da yayi. Da wannan magana ya yi ta ne akan wanda ya alburda. Wanda ya alburda. Busiri, wanda tun muna yara ake koyar da mu wannan alburda ɗin. To dakta ya yi magana ya ce ba malami ba ne. Sannan kuma ya faɗi fassarar wannan baiti, ya ce amma kada a damu saboda ba malami ba ne. Na sa abin da ya wa 'yan ɗariƙu ciwo, ya ba su haushi cewa ba malami ba ne da ya yi. Duk da cewa sun yi yunƙurin su ce ba a fassara baitin daidai ba, sun yi yunƙurin su yi haka. Amma ga mai hankali sai ka ga duk yanda ka je ka dawo, za ka ga wannan baitin ya fassaru, wannan baitin ya fassaru. Duk da cewa wawaye surutu kawai suke yi, jahilai kawai hayaniya suke, su yi zage-zage su yi gaba. Amma akwai wanda ciki ya burge ni, wani almaliki ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Ya burge ni shi ma, saboda duk ciki shine ya ɗauko fassara, ya ce ba daidai aka yi ba, ga fassarar da take ta daidai ta baitin. Ya ƙoƙarta gaskiya. Amma shi ma kuma in ka sa hankalinka ka sa ido, sai ka ga shi ma a waje ɗaya ya ta kewayawa. Fassarar dai Dr. Sani ita shi ma ya tabbatar. Amma sai dai ka ga wawaye da jahilai suna ta zage-zage suna ihu. Akwai wani wanda na gani ya zauna zage-zage kawai yayi, dattijo wani mai ɗan jiki haka. Zage-zage kawai ya zo ya zauna yayi. Kaga irin wannan bai kamata ba a matsayinka na dattijo. Tunda ai shi Dr. Sani ai ba zage-zage shi ma yayi ba. Maganganu ya faɗi. Alal aƙal in kana ganin wa'annan maganganu ba daidai ba ne, to zo ka faɗi daidai. Kuma ya faɗi ya ce shi ma mai alburda ɗin fa ba cewa aka yi da ya rubuta alburda ɗin bai yi daidai ba. Ya ce mawaƙi ne. Ya ce ba malami ba ne, ya ce ɗan kwaram ne. To wannan kalmar ce. To ai da kuka zo sai ku ce a'a malami ne. Sai ku kawo irin littattafan da ya rubuta na addini cikin ilimai ba waƙa ba. Ce ya yi littafi kaza, duk duniyar ilimi tana amfanuwa da wannan littafin da ya rubuta. Ya shahara a fanni kaza, kamar ka ce fannin hadisi, ko ya shahara a fannin fiqhu, ko ya shahara a fannin tauhidi, ko da irin naku ne. Gashi mu'allafat da yayi da yawa. Yawwa, to ka kun ba da amsa. Sai jama'a su gane dakta da ya ce ba malami ba ne, ko Prof. Sani Rijiyar Lemo da ya ce ba malami ba ne, sai ku haska wa al'umma irin hidimar da yawa ilimai daban-daban, sai a gane malami ne. Babu zancen zagi ai. Sai.
Sai ku kawo ku ce ya wallafa littafi kaza na mustalahul hadisi ne, ya wallafa littafi kaza kan ulumul Qur'an, ya yi tafsiri kaza na Alqur'ani, ya rubuta littafin fiqhu na kaza, yayi kaza, yayi kaza. To sai a gane malami ne, sai a gane prof da ya ce ba malami ba ne kuskure yayi. Amma duk ba ku yi haka ba. Sai dai wancan ya fito sai ya zagi, sai dai wancan ya fito sai ya hayaniya, sai dai wancan ya to kaga har yanzu abin da za mu ɗauka magana Prof Sani Rijiyar Lemo da ya ce mai Alburdan nan ba malami ba ne, har yanzu tana nan, ba wanda ya goge ta, ba wanda ya raddinta, ba wanda ya kore ta. Shiru akan ku kawo abubuwan da yayi na ilimai. To wannan yana nuna wannan magana tana nan, ba inda ta motsa. Yanzu ga mai hankali sai mu gane da aka ce ba malamin ba ne, to ba malami ba ne. Sannan sai magana ta biyu, kuna ta cewa baitin bai fassara daidai ba, baitin bai fassara daidai ba, duk da cewa akwai gaba ɗaya gaskiya wanda kun faɗi haka kuma kuna da gaskiya a wannan gaɓar. Ka san ai ba son zuciya muke tabbatarwa ba. Wanda kuke cewa ta'ati ala hasabil isyani fil qisami, shi kuma ya ce fil qasami. Wannan duk ba abin jayayya ba ne ana. Almuhim mahallin niza shine fassarar baitin da kuma cewa ba malami ba ne. Wayannan abubuwan guda biyu ga wanda ya iya tattaunawa shi zai kama, shine mahallin niza. Ga wanda yake ɗalibin ilimi zai iya naƙasha abin da aka faɗi, to wannan gaɓar zai kama guda biyu. Mai Alburda ba malami ba ne, sai ka tabbatar da malintarsa ta fannin mu'allafat da yayi cikin ulum da yawa. Ka ce a cikin ilimin hadisi ya wallafa littafi kaza, a cikin ilimin fiqh ya wallafa littafi kaza, a cikin ilimi na tafsiri ga tafsirin da ya wallafa. Yawwa, sai ka kawo littattafan, sai mu gane cewa lalle malami ne. Prof Sani Rijiyar Lemo da ya ce ba malami ba ne yayi kuskure. Amma duk wani surutu da zaka yi da zage-zage da zaka yi baka kawo irin ayyukansa na ilimai ba, to magana Prof ta tabbata ba malami ba ne, duk ka gama zage-zagen ka. Sannan sai fassarar baiti, kamar yadda nace duk ciki babu wanda yayi wani abu na hankali, yayi wani abu wanda za a kalla a ce yayi wani abu cikin ilimi, sai mutum ɗaya, shi dai na gani, shine ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara Al-Maliki. Shi ma kuma ɗin da duk kewayen da yayi, fassarar Prof Sani Rijiyar Lemo ya ƙara tabbatarwa. Shi ma a baki ya ce ba daidai ya fassara ba, amma a aikace da abubuwan da ya karanto zaka ga fassarar dai ita ce dai guda-guda, duk da cewa shi bai yi irin tashancin nan ba. Ma sai dai kaga wancan wawa ya fito yana zagi, wancan jahili ya fito yana zagi, wancan ya fito yana zagi. Ai ba zagi ake ba, a'a, abin da Almaliki yayi, duk da cewa shi ma bai ba da amsa ba, bai kore abin da aka tabbatar ba, ƙara tabbatar da shi yayi a ilimance, a hankalce. Wanda ku bari in ɗan sa muku, kamar yadda ai nace akwai waɗanda zage-zage suka yi, wallahi abin ya bani kunya. Kaga kamar wani nan ka gan shi zage-zage kawai ya zauna yayi da haka
Na gaba da kai Jafaru Gadon Ƙaya ya yi yayin sai muzanta Busiri, ya zagi Busiri, amma haka ya mutu ya bar shi. Kai ma haka za ka tafi ka bar shi. Ba wani abu da za ka iya akan bata Imamu Busiri ko wulaƙanta Imamu Busiri. Yadda Jafar ya tafi a banza ya koma a banza, kai ma haka za ka tafi a banza ka koma a banza. Amma Shehu Busiri gangariyar musulmin manzon Allah ne, gangariyar muwahhidi ne.
Jagora ne shi a duniya gaba ɗaya. Ba kai ba, malaman kuma na gaba ɗalibansa in baka sani.
To, kaga irin waɗannan dattijai suna fitowa a matsayin 'yan tasha, sai kaga lalle kam an ci baya a duniyar ilimi gaskiya. Allah, an ci baya. Irin waɗannan waɗanda suke fitowa da furfura suna sa rigar 'yan tasha da sunan su ma malama, sai kaga an ci baya a karatu wallahi. Ai muƙaddara ko a ce zagi prof yayi, to tunda so kuke ku gyara, tunda yayi zagin ne da sunan addini, karatu za ku fito ku yi kuma. Yawwa, to wannan shine aikin ilimi, shine aikin hankali, shi ke nuna akwai ci gaba a malintar. Amma kai da furfurarka ka fito a ɗan tasha, kaga ai akwai takaici wallahi. Wannan ke nuna akwai gyara cikin al'umma har yanzu. Kuma shi fa ba zagi ba, tsaya ku ji abin da yayi, shi bai yi zagi ba.
Zai rubuta musu rahamarsa. Ya alburda, cikin alburda yana cewa la'alla rahmatar rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasm. Shi mawaki ne ga Adamu, mawaki ne, ba malami ba ne. Ya alburda inda na sha faɗa, ba malami, shi mawaki ne haka za zuwa ya kwara.
Kaga wannan gaba tana da mahimmanci ku ba da amsa a kanta, amsa kuma da dalilai. Ba malami ba ne, sai ku ce malami ne, ga ma malintar tasa, shikenan fa. Wannan abun fa abu ne simple fa. Kaga ai bai yi zagi ba. Da ya ce ba malami ba ne, sai ku ce a'a, ƙarya ne, malami ne, ga littattafan da ya wallafa wa ilimai fannoni daban-daban, sai a gane malami ne. Wannan fa shine fa. Amma zagi ba zai amfanar da wani abu ba za mu ji.
To amma kuma kamar da aka sani, duk wani musulmi ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai so ya ba da wata gudunmawarsa shi ma ta ɓangaren da yake ganin ya dan kware a nan, ba da wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya rubuta alburda ne. An gane? Ba wai an ce laifi ya ba ne ya rubuta, shi abin da zai iya yi kenan. Yadda mai ilimi zai ba da iliminsa, mai dukiya zai ba da dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaki ne, saboda haka da wannan waken shi kuma zai ba da tashi gudunmawar. To amma kuma wani abu in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zafi, shi yana ganin ya yi daidai, amma ko a gurin malami za a ce ba daidai kai ba. Ga wannan baitin yana cewa la'alla.
To kaji, wato ku ringa fahimtar dalalatul alfaz. Ya ma fa yabe shi, ya ma yabe shi, ya ma yabe shi. Yace duk musulmi masoyin manzon Allah ne. Yace haka kuma kowa irin gudunmawar da yake ganin zai iya bayarwa ta fannin da ya ƙware yake bayarwa. Wani zai yi da jikinsa, wani zai yi da dukiyarsa, shi kuma sai yi da waƙensa ai. Kaga shi abin da zai iya yi kenan. To amma sai ƙara tabbatarwa ba malami ba ne, shi yasa ma da ya tashi shine sai yayi kuskuren. Tsaya mu
La'alla rahmat rabbi, la'alla rahmat rabbi hina yaqsimuha, ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa, ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifin ka gwargwadon rahamar. To kana wanda ya fi kowa laifi shi Musa zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha isyan fi al-qasam, gwargwadon laifin ka gwargwadon rahamar. To kana wanda ya fi kowa laifi shi Musa zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa
Kaji ko? Gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai ma, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai ma. To akwai kamar yadda na faɗi na ce wanda duk cikin waɗanda suka yi magana Kan sharhin wannan magana ko raddi ga wannan maganar, mutum ɗaya ne yayi abu na hankali, yayi abu na karatu, amma shi ma a wajen ya ta kewayawa. Abin dai da aka faɗi shi ya zo ya tabbatar, shine Almaliki, ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Tsaya kuma in sa muku shi. Almaliki shine yayi ya taɓuka. Tsaya kuma ku ji shi, shi ma dai kuma fassara ya tabbatar.
Amma dai mahallu shahid fassarar baiti, abin da ya ce na fassara ko cewa wai gwargwadon zunubinka gwargwadon rahmat da Allah zai maka. Da haka kamar wannan baiti yana buɗe ƙofar ai ta yin zunubi. An fahimta? Saki ba kai, wanda ba haka ba ne. Wannan baiti jama'a babu da babu rai, abin da yake nufi la'alla rahmatar rabbi. Al-imam al-Busiri yana cewa ina fatan rahaman nan ta Ubangiji hina yaqsimuha, lokacin da zai raba ta a ina, tsakanin masu sabansa. An fahimta? Ta ati za ta zo ne ala hasabil usyani, gwargwadon saban da mutum yayi. Dan me? Dan ta wanke saban duka. Fil qisami, cikin rabe-raben rahamar da Allah zai. Tamkar al-Imam al-Busiri yana cewa tunda ni na kasance mai zunubi da yawa, to ina fatan idan Allah ya tashi min rahama, ita ma rahama ta zama mai yawa. Fatan fahimta. Kuma kamar ya buɗe wata ƙofa ne ta nuna yalwatar rahama Allah ga kowa ga komai, kamar da Allah ke faɗa wa rahmati wasi'at kulli shay.
Yanzu dan Allah ka duba ka gani, ya ce kamar yadda shi yake ganin yana da zunubi mai yawa, don haka kaga rahamar da zai tsammani ita ma mai yawa ce. Yace shine fassarar baitin. To dan Allah yanzu da dakta ya ce gwargwadon saɓanka gwargwadon rahamar kawai, gwargwadon zunubin ga gwargwadon rahamar da Allah zai ma, shi ma ba shi ya tabbatar ba. Kuma ya ƙara tabbatarwa a wani sharhi da ya ɗauko yake karantawa. Tsaya ku ji sharhi.
Ta'ti ala hasabi al-isyan fil qisam.
Tsaya ku ji.
Sai ya ce ai ma'anar baitin arju an takuna rahmatu rabbi, ina fatan rahman nan ta Ubangiji na ta'ti fil qisami, ta zo wajen rarraba ta, hina yaqsimuha bainal usati, lokacin da yake raba ta tsakanin masu sabansa, ba tsakanin bayi ba. Da tsakanin bayi ne sai mu ce to waccan ma'anar taka akwai ihtimali cewa gwargwadon zunubin ta gwargwadon rahama. A'a, bainal usati, kowa da irin laifinsa. Haka ne kuma haka ba ne? Da haka yadda Allah zai raba ta tsakanin masu sabansa ala qadri isani, gwargwadon saba masa da suka yi. Wannan ya saba wa Allah sau dubu, rahama dubu yake da buƙata dan ta wanke masa saban. Wannan ya saba Allah sau 500, rahama 500 yake da buƙata domin ta wanke masa saban. Shine kuma
Yanzu dan girman zatin Allah, ba abin da dakta ko prof ya faɗi shi ma ya maimaita ba. Dan Allah, gwargwadon zunubinka gwargwadon rahamarka, dan Allah ba wai shi ya ƙara maimaitawa ba. Dan Allah, wannan ya saɓa wa Allah sau dubu, rahama dubu yake da buƙata, kaga gwargwadon zunubinsa kenan. Ba a haka, ba a ci da ƙarfi. Ku daina raddi bil quwwa. Eh, ba a ci da ƙarfi ka ce dole sai ka ce mutum bai yi daidai ba, ba a haka. Dalilai ne suke bayyanarwa, kuma masu hankali suna kallo. Dan Allah da ya ce wannan ya saɓa wa Allah dubu so dubu, rahama dubu yake da buƙata, ba gwargwadon zunubinsa ba kenan. Da Hausa fa kace da kake fassarawa.
Ya ce faman
Za ku ji.
Wannan ya saba Allah sau 500, rahama 500 yake da buƙata domin ta wanke masa saban. Shine kuma fito da ma'anar fi, ya ce faman hamala min al-isyani himlan kabiran, duk wanda ya ɗauki wani nauyi mai girma na saban Allah, kana ma yanalu min ar-rahmati shay'an kabiran, abin da zai samu daga rahama Allah zai zamo abu mai girma. Wa man hamala min al-isyani himlan saghiran, wanda kuma ya ɗau abin da yake bai taka kara ya karya ba na daga zunubi, kana ma yanalu min ar-rahmati shay'an saghiran, abin da zai same shi na rahama Allah zai zamto abin da yake ƙarami ko kuma abin da bai kai wancan ba. An fahimta?
Kaga gwargwadon zunubin ka dai gwargwadon rahamarka, duk shi yake tabbatarwa shi ma a cikin abin da yake karantowa na fassara.
Amma ƙara samu ji.
Yace wal muradu ar-rahma allati tanalu al-usat, rahmat take samun masu saban Allah. An fahimta? Ar-rahmatu allati tanalu al-usata, ma'ana ta fito ko bata fito ba?
Ta fito gaskiya.
Ar-rahma al-amma, eh, ba wai ar-rahma al-amma ba wacce take magamiya, tanalu al-muti'a aidan, wacce take samun wato mai da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuqalu idza qusimat ar-rahmatu بحسب العصيان لم يبق للمطيع منها حظ.
To, Allah ya kyauta. Ina ganin da Allah tsaya in sa number waya. Za in sa number waya saboda ya kamata, duk da cewa ku in kuka yi zage-zagen ba kwa sa number waya. In kuka yi zage-zagen ba kwa sa number waya, amma tsaya mu sa muku number waya. Duk cikinsu babu wanda ya kore abin da aka tabbatar ba. Wallahi jama'a suna fahimta. Wato kawai shi abu kana ji, kada ka ce ta ƙarfi sai ka kuskurantar da mai shi ta ƙarfi. Duk kuka gama kewayenku, abin dai da ya faɗi shine kuka tabbatar. Kuma natijar da za mu fitar da ita cikin maganar Dr. Sani cewa ba malami ba ne, ya tabbata ba malami ba ne, tunda ba ku tabbatar mana da malintarsa ba. Wannan nukutar tana daga cikin abin da ya fusata ku, cewa da yayi ba malami ba ne. Eh, kuma kun kasa tabbatar da malintarsa, sai ku ce a malami ne. Ku ce fannin ilimin hadisi ya rubuta littafi kaza, fannin fiqh ya rubuta littafi kaza, fannin tafsiri yayi tafsiri kaza. Yawwa, to sai a gane, sai a ce to kai wannan malami ne. Da aka ce ba malami ba ne kuskure akai, amma duk hayaniya kuke ta yi da zage-zage. To mu masu sauraro abin da za mu fahimta cewa ba malami ba ne gaskiya aka faɗi har yanzu kawai, sai dai ku kun ji haushi. Sai dai ku kun ji haushi dan menene za a ce ba malami ba ne? A ba za a faɗi gaskiya ba kenan. Eh, ba za a faɗi gaskiya ba, sai a ce a'a malami ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kuma nace duk cikin waɗanda suka yi abubuwan nan, wa wannan dattijan yanzu dan girman Allah baba, dan Allah baba, kai wa kanka adalci, dan Allah ka fito a siffar ƴan tasha, dan Allah. Wannan baban mai jiki, dan Allah kai wa furfura adalci, dan Allah, dan Allah sai ka fito a siffar ƴan tasha, dan Allah. Ai bai kamata ba baba, irin wa'annan zage-zagen baba, wallahi ba irin ku ne kamata su ringa ba baba, wallahi. Musamman yanda na ga littattafai a bayanka, musamman yanda na ga littattafai a bayanka baba, dattijo mai ɗan jiki haka, kamata yayi ka buɗe ka karanto mana. Ma ka sa hotunan littattafai a baya sannan kuma ka bige da tashanci baba. Baba mai ɗan jikin nan, mai furfuran nan, wallahi abun kunya ne. Wannan ke nuna ashe ba inda za ku je, tunda magana ake ta ilimi kuna yin tashanci. Allah na ji kunya da na ganka a siffar ƴan tasha, wallahi baba, wallahi na ji kunya. Abin da muke ta faɗi kenan, cewa ba daidai ba ne, ba addini ba ne, tashanci ba musulunci ba ne, zage-zage ba musulunci ba ne, karatu ake. An ce bawan Allah nan ba malami ba ne, to zo ka tabbatar wa da duniya malami ne. Baitin da aka fassara zo ka ce fassara ba daidai bace, shikenan kawai fa, shikenan kawai, sai mu gane mu masu sauraro. Amma ka zo ba kai magana akan baitin ba ma, a'a kawai zage-zage kai, wane yayi ya mutu ya tafi a banza, shi bai iya ba.
Haka kai ma zaka wannan irin wannan ai ba karatu ba ne. Ai ba karatu ba ne dattijo, kana da furfura. Ai bai kamata ba wallahi. Yara ya kamata irin 'yan tasha wanda aka tuɓe wa riga, su ya kamata a ce suna irin wannan, amma ba ku da kuke da siffar manyantaka ba. Kana da furfura amma ka fito a siffar ɗan tasha. Allah baba na ji kunya, Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai, amma dai baka yi raddin abin da aka yi magana a kai ba. Tashanci ka zauna kai, ai yanzu ba wanda ya kira. Gaskiya tashanci ka zauna kai, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka daina tashanci baba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, na kwana.
Ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari, ya iyali?
Alhamdulillah.
Ana malam, wato a koda yaushe mutanen nan suna ƙara tona wa kansu asiri. Kuma maimakon ma su yi shuru su yi kaman ba su ji ba, kamar yadda waɗansu su suke yi. Yanzu ka bayan da za a iya fito yi magana akan irin wannan abu, saboda ya san da abin da ya faɗa ƙara garin jahilci za a yi. Yanzu ga shi abin shi wannan da ya faɗa, shi wannan da kake ce mishi baba mai furfura, ba wani baba ba ne ba wallahi wannan mutum Allah malam ba wani baba ba ne, ba wani shekarun da ke da shi, kawai furfura ce. Kuma ita furfura yin ta wani mutum dan ya furfura ba shi ba ne yake da wani me yake da suna, yake da wani ƙarin ɗoriyan wata falala akan wanda ba shi da ita kwata kwata ba haka ba. Duk da arna suna da furfura. Ai abin da shi mai furfura, abin da yake fitowa daga bakin shi in na alkhairi ne, sai furfurar ta zama ta alkhairi. Amma in dai shirme ne ta shanci irin wani, ai furfurar banza ce.
Gaskiya.
Ana furfurar banza ce. Ka zo kana kuma maganar wai wani malamin wanda ya rasu, malamin sunna wanda aka kashe, ka ce ya mutu a banza. Ina ruwan shi da wannan magana da aka yi? Dan girman Allah. Kawai ka je ka tuntuɓo wancan, kuma baka zo ka faɗi komai ba. Ka zo ka yi abin da ka ga dama ka tafi. Kuma ba walla kwata-kwata wannan ya gama shekaru, ya wuce shekara 40. Ba wani wannan ba ne.
Allah.
Allah malam, ba wani kana ce mishi baba baba, wala ba wani baba. Duk da guzum ne. Littattafan da kace ya ɗauki hoto ya saka ba abin ya ban dariya, abin kuma kamar da gaske hoto ne littattafan bayan shi. Saboda na tabbata har ga Allah a cikin wayannan littattafan na bayan shi akwai karatun da ya nuna cewa wannan maganar da yi ba bai kamata yi ta ba. Amma kuma ya zo yi ta, ko bai karanta su ba ne ni ban sani ba. An ce mutum ba malami ba ne, aka zo aka yabe shi, ba abin da aka faɗa na suka akan shi wannan mawakin, babu shi ko kaɗan. To ka zo ka ce wai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma ka tafi abinka, ga littattafai a bayan ka, maimakon ka ce malami ne ga abin da ya, ga abin da ya yi. Ko abin da ya faɗa hakan ne, gaskiya ne, mawaki ne ko mawaki ba wai aka ba ce a yi jahili ba, ko an ce ne ba ma malami ba ne ko ba. To ya za ka ɗauki kuma wani kalma ka ɗora ka jingina mushi abin da ba a faɗa mushi ba? Yanzu shi maganar da ya yi ba ya cutar da wannan shi a Busirin ne, saboda ya nuna cewa an ce mar jahili. Akwai malami, akwai jahili, akwai na tsakiya. To a tsakiya yake.
Ok, shi wannan shi na tsakiya ne.
To a tsakiya yake, amma kai ka ɗauke shi ka mai da shi jahili. Ai ba haka yi, Allah ya kiyaye. Amma dai kan gaskiya ba wata furfura wacce na wani wanda za a girmama ta, tunda furfura ce ma ta bidi'a. To furfura kuma na bidi'a ai yar bidi'a ce.
To Allah ya kyauta, Allah ya saka da alkhairi Malam Rabi'u, za mu ɗau wani.
To malam.
Allah ya saka da alkhairi. To ɗan uwa, to ina ganin zan tashi haka. Ɗan uwa, kamar yadda na yi magana, wato na ce ya kamata gaskiya a waye, wallahi ya kamata a waye, ya kamata a waye. Idan mutum ya zo ya yi magana ta karatu, to kai ba tattashanci ya kamata ka yi ba baba. Kamata ya kai ma ka bi hanyar da ya bi, sai kai masa martani.
Da ya ce wannan bawan Allah ba malami ba ne, sai ka ce a'a, malami ne. Sai ka ce ga littattafan da ya yi a fannoni na ilimi, kamar cikin ilimin hadisi ka ce ya rubuta littafi kaza da kaza da kaza da kaza. Fannin ilimin fikihu ya rubuta kaza da kaza da kaza da kaza. Fannin ulumul Qur'an ka ce ya rubuta kaza da kaza da kaza. Yawwa, kaga ka kishiyanci abin da Prof Sani Rijiyar Lemo ya faɗi, amma baka ce komai ba fa akan abin. Kawai zuwa kai kana dattijo kai tashanci, kuma abin kunya ne wallahi. Wallahi aibu ne gare ka, wallahi bai kamata ba, wallahi bai kamata ba. Kana dattijo, wallahi bai kamata ba. Kuma abin da aka faɗi baka kore shi ba, har kai ka gama, har kai ka gama surutu kawai kai kana dattijo da zage-zage da tashanci, ai bai kamata ba. Haka su ma sauran, sai dai ka ji wancan jahili ya bulla ta can, wancan wawa ya bulla ta can, yana ta zagi. Ai ba zagi aka yi ba, abu aka faɗi, zo ka ce ba haka ba ne. Kamar yadda na ce mutum ɗaya ne wanda ya yi magana ta ilimi, shi ma kuma abin da Prof Sani Rijiyar Lemo ya faɗi, shi ma shi ya zo ya tabbatar, gwargwadon zunubi ya ɗauko. Almaliki, assalamu alaikum, barka dai, alhamdulillah. Ka yi kira ne shiri? Eh, ta WhatsApp za ka yi kira. Dan ya haƙuri da Allah, ba direct ake kira ba, wa'yansu ne suke kira direct. Duk wanda zai kira ta WhatsApp zai kira, duk wanda zai kira ta WhatsApp zai kira, ba direct ake kira ba. Duk wanda zai kira ya kira ta WhatsApp da Allah, ba direct ake kira. Kamar yadda ne magana nace duk ciki wanda ya magana ta hankali shine ɗan gidan Sheikh Nasir Kabara Al-Maliki. Shi ma ɗin kuma abin da Dr. Sani ya faɗi shi ya zo ya tabbatar. Shi ya ɗauko sharhin Alburda ɗin ma, abin dai da aka faɗi shi ya zo shi ma ya tabbatar. Shi ya ɗauko ya tabbatar. Gwargwadon zunubinka, eh, gwargwadon rahamanka, shi ma shi ya tabbatar. Gwargwadon zunubinka, gwargwadon rahamanka. Kaga ya kamata mu ringa abu da Allah na ilimi saboda a samu ci gaba. Mu ringa abu na ilimi a samu ci gaba. Idan mai shi ya faɗi abu, kana ganin akwai na cewa a ciki, to zo ka samu na cewa. Amma kada kai tashanci, shi ba tashanci yayi ba. Kakkai zage-zage, shi ba zage-zage yayi ba. Kakkai cin mutunci, shi ba cin mutunci yayi ba. Zo kai maganar karatu ka kuskurantar da shi. Sai waɗanda ba su gane ba sai su gane, waɗanda ba su fahimta ba sai su fahimta. Amma me shi ya zauna ya ce fa me shi ba malami ba ne, ko kuma kun ƙi zuwa ku tabbatar wa da duniya cewa malami ne. Ku ce ai fannin ilimi kaza ya rubuta kaza, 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 sai mu gamsu cewa malami ne. Amma an ce ba malami ba ne, kuma an faɗi gurin da yake da hazzi shine waƙa, mawaƙi ne, kuma duk gaba ɗaya da suke fitowa tabbatarwa suke mawaƙin ne. Kaga ashe da kuna ma da ta idan bai ma kamata ma ku ce ma za ku tanka ba, sai ku uwa ba ku ji ba, saboda jin ba shi da amfani tunda ba ku tabbatar da kishiyar abin da aka faɗi ba. Duk kun yadda, saboda la sukuta li ma'aradil kalam, Lakin sukuta fi ma'rad al-hajati bayanun. Bayani kuke cewa ba malami ba ne a aikace. Al-bayanu bil fi'l aqwa min al-qawli. As-sukutu fi ma yalzamu at-takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Iqrari kuke. Da prof ya ce ba malami ba ne, kuma kun tabbatar ba malami ba ne. Eh, da sai ku ce malami ne, fannin ilimi kaza yayi ta'alifi na kaza, fannin ilimi na kaza yayi ta'alifi na kaza, fannin ilimi kaza yayi ta'alifi na littafi kaza, fannin ilimi kaza. Sai a ce okay, gaskiya to nan da aka ce ba malami ba ne kuskure ne. Sai mu gane gaskiya. Baitin sai ku ce a'a, ba haka fassararsa take ba, ba iyaka zunubinka iya rahamarka ba ne, ba haka ba ne. Sai ku ce ba haka yake nufi ba. Sannan sai ku fassara abin da yake nufi. Amma na ce mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne, shine Almaliki, ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Shi yayi magana ta karatu, shi ma kuma ya tabbatar da abin da aka faɗi, iya zunubinka iya rahamarka. Shi ma ya tabbatar da haka, shi ma ya tabbatar da haka, iya zunubinka iya rahamarka. Allah ya kyauta. To ina ganin zan tashi fa. Ta WhatsApp nace ai kira. Ta WhatsApp nake cewa ai kira. Zan tashi fa, in ba ai kira ba zan tashi. Kada in tashi ne ai ta kira. Abin kuma da ba su gane ba shine, ka san yana daga cikin wanda suke jin haushi ya gagare su, kuma shi in yayi sai dai ya ba su suna haushi sai ya gaba. Kai, wallahi malam ko wallahi malam, Allah ya sani ina son bawan Allah nan Prof Sani Rijiyar Lemu. Allah ya sani ina son bawan Allah nan wallahi. Ni komai na saye min ne, komai na sani yayi min. Idan kai ahli sunna ne, fannin kishin aqidar sunna, sai dai ka sara masa. Eh, sai dai ka sara masa. Na'am, waye? Waye? To ku dan yi haƙuri da Allah, na yi baƙo, zan tafi insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.